Salamu alaikum yan uwa, barkanku da sake kasancewa da mu a wannan channel tamu ta Abdul One TV. Kada ku manta, idan yau ne zuwan ku na farko, ku daure ku danna mana alamar subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa, yadda YouTube za su ringa sanar da kai dukkan bidiyon mu da zarar mun ɗora. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu shiga cikin bidiyon. Salamu alaikum yan uwa, barkanku da jimirin sake kasancewa da mu a wannan shiri namu mai farin jini na a duniya. Kamar kullum, ba tare da ɓacin lokaci ba, yau ma ga munan ɗauke da sharshin fim ɗin A Duniya. Shirin fim ɗin A Duniya shiri ne mai farin jini, shiri ne wanda masu sauraro ke samun sa mako bayan mako, kuma shiri ne mai dogon zango wanda an shafe sati 46 kenan ana gabatar da wannan shiri mai farin jini. Ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu ga munan ɗauke da wannan shiri na sharshin fim ɗin A Duniya. Kafin nan, muna daɗa roƙon ku, idan ba ku yi mana subscribe ba, ku daure ku danna mana alamar subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa. Ta haka ne za ku iya samun aikinmu da zarar mun ɗora ba tare da kun sha wahala, ba tare da kun je nema ba. Sannan muna daɗa roƙo, mai sauraro, ka biyo mu a cikin wannan bidiyon daga farkonsa har ƙarshensa. Kamar yadda ya gabata a cikin wannan shirin, an nuno hoton Abala ne a farko a wannan shiri, yayin da Abala ya je belin yaronsa da aka kama. Yaron nasa laifin da ya aikata shine ya zara wuƙa ya yi ƙwace. Ta sanadiyar haka shi Abala zai iya shiga cikin wani hali, domin ba wannan abin da ya ba su da maraba da fashi. Shi kuma Abala yana mamakin wannan abu, yayin da yake ya iski Kanabara da wannan bayani. Shi ma Kanabara ya yi tunani a kai sosai, domin ya san wannan ba ƙaramin kes ba ne ba, za ka iya zuwa ka shiga ciki. Yake faɗa Abalan ma ya janye jikinsa da wannan, in shi ba ɓarawo ba ne ba, in kuma shi ɓarawo ne sai ya je. Kuma mai sauraro, idan ba ku manta ba, a duniya na 45 Kanabara ya ba Bahago kuɗi domin ya bar gari. Bahagon shi kuma ya ƙi bin shawarar Kanabaro, kuma haka shine zai iya jefa su cikin wani bala'i wanda ana neman shi Bahagon ne da laifin kidnapping. Sannan ga Kanabara ya iski labari, shine har yake yin waya Kaduna cewa zuwa ɗauke mai Bahagon. Ta ɓangaren gidan kuma Malam Waƙa Taɓa, shi ma rigingimu suna ta ɓullowa, yayin da amaryan Malam Waƙa Taɓa ta ga ɗan malam yana tona wuta a murhu inda take yin girki, yayin da ta kurma ihu ta ce ɗan malam yana zuwa mata magani a cikin abinci, yayin da ta ƙwala kira mai gidan ya shigo, Malam Waƙa Taɓa. Zuwan Malam Waƙa Taɓa ke da wuya ya tambaya, ta ce magani yake barbaɗa mata a cikin abinci. Take ya kwaɗa masa mari, tare da wacce take cewa ba haka aka yi ba, ita ma ya zabga mata mari. To gaskiya wannan matar ta iya sharri. Sannan ita ma ta haɗa ƙulla wata rigima tsakaninta da yaron malam da matan malam ɗin. Sannan babban abin da ya ja hankalin dukkan mabiya wannan shiri a wannan sati da ya gabata shine kasancewa Abala shi mutum ne mai yawan shiga rigingimu da kuma ɓangaren harkarsa ta illegal. Katsam sai gashi ya faɗa cikin soyayya. Koya wannan abu zai kasance? Sannan ina mawa masu kallon shirin nan albishir, yanzu rigingimu sai sun fi faruwa a cikin wannan shiri, saboda gashi Abala ya ɓallo ruwa ya fara soyayya. Masu sauraro, ba kwa ganin soyayyar nan ta Abala za ta iya daɗa jagula mai lissafi a cikin harkar sana'o'insa da waye? Sannan ta gefe ga awarwasa yana neman ɗaukar fansar abin da ya mai.
Kada ku manta, idan ba ku yi mana subscribe ba, dan Allah ku daure ku danna mana alamar subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan shirye-shirye namu domin mu ringa warware muku sarƙaƙiyar abubuwan da ke faruwa a cikin wannan shiri na A Duniya. Sannan na san mai sauraro kowa ya ƙagu ya ji me zai faru a gaba a wannan shiri na A Duniya. Yadda Abala gashi ne ya ɗauko soyayya, ya ɗebo ruwan dafa kansa. Domin wannan hanya ce wadda za a ringa yawan faɗa da Abale. Shi mutum ne mai yawan zuciya, sannan kuma ga soyayya, kuma ba zai bari a taɓa ta ba. Sannan ga alƙawarin da ya yarinyar cewa daga lokaci irin yanzu har ta baje ta koma ga mahaliccinta, rayuwarta ta zama ba tasa ba, ta koma tasa. Ku kasance da mu a wannan channel ɗin domin ku ringa jin fashin baki a cikin wannan shiri na Duniya mako bayan mako. Da alamu dai lissafin Kanabara ya fara ƙwacewa. Domin shi Kanabara yana taka tsantsan da kansa, baya so ya shiga rigingimu masu wanda zai sha wahalar fita. Ku kasance da mu a sati na gaba domin ku ji mu ɗauke da fashin baƙin shiri na A Duniya na 47 kenan. Ku kasance da mu a wannan channel, insha Allah za mu kawo muku. Sannan a wannan channel ɗin muna kawo muku shirye-shirye masu ɗimbin matuƙar ƙayatarwa da nishaɗantarwa gare ku. Burinmu shine kullum farin cikin ku. Ku kasance da mu a wannan channel, a yi mata subscribe don Allah. Kada ku manta, a wannan channel muna kawo muku shirye-shiryen interview, comedy, sannan muna kawo muku sharshin fina-finai masu dogon zango irin su A Duniya, Izzar So da dai sauran shiri da su Sanda da dai sauran shirye-shirye masu dogon zango duk a cikin wannan channel ɗin. Ku kasance da mu a koda yaushe. Duka-duka nan za mu karkare wannan shirin. Ku kasance da mu a sati mai zuwa domin ku je mu ɗauke da wani sabon shirin. Shiri na A Duniya da muke kawowa mai farin jini. Shiri mai dogon zango wanda ake samun sa mako bayan mako. Ku danna mana alamar subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa yadda YouTube za su ringa sanar da ku dukkan bidiyon mu da zarar mun ɗora. Sannan kuma ga wata channel ɗinmu, don Allah a je mata subscribe ita ma. Wannan su channel ɗin ta mu mai suna Hausa Arewa 24. Sannan muna ku da ku ringa yi mana share ɗin bidiyon mu, ku danna like. Sannan muna fatan kowa yana jin daɗin kasancewa da mu a wannan channel. Ku kasance da mu a koda yaushe. Sannan muna daɗa roƙon ku, idan ba ku yi mana subscribe ba, don Allah ku daure ku danna mana alamar subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa yadda YouTube za su dinga sanar da ku dukkan saƙonninmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon wannan bidiyon.